Sati ya cika.
Ƙwarai ko.
Akwai hadisi da muka ja a cikin wancan sati na magana cewa ga DJ nan cikin Bukhari da Muslim sun yi ma Annabi ƙarya. To na ga malamai suna ta maganganu a kai. To kuma maganganun da suke yi shi yake ƙara tona masu asiri, suna nuna cewa abin da ke cikin hadisan nan, wallahi abin da na hiddo nike magana shi suke sani. A wurina za su san shi kuma su yi jayayya, saboda a cikin tsakurowa ne na magana hadisan DJ kaɗan na ebo, da sun san sauran da ke can, wallahi ba za su tada magana ba, shiru za su yi. Karatu ake ba su da wayo.
Gaskiya ne.
Ka san ai can an ce magana gidan biki ne ko? To yau cikin Bukhari da Muslim har cikin gidan manzon Allah an yi kiɗi da waƙa, zan kawo. Kai, har cikin masallaci.
La ilaha illallah.
A cikin Bukhari da Muslim wannan ƙarerayin da aka yi wa manzon Allah. Saboda ai ba su san abin da ke ciki ba. Su ka san masu ikirarin sunna, so ba wa'azi suke ba. Ni ban taɓa ji suna wa'azi ba. Abin da na san suna yi shine daga tsokana sai maula.
Sai mai da martani.
Yawwa, ai shine tsokana.
Haka.
Tsokana ai ita ce jan faɗa ko?
Ƙwarai ko.
To daga jan faɗa sai maula. Iya ko kaga sun fara wa'azi rumi rumi ko sai ya kewayo ya koma wannan wurin, ko ya tega jan faɗa ko ya tega maula. Iya abin da na san suna yi kenan. Amma ba karatu suke ba. Shi yasa nake albishir ga duk wani, kowace ƙungiya kake, in ɗariƙa kake yi, a in kai ɗan Shi'a ne, in kai Kirista ne, da mai ikirarin suna ya takale ka, da Allah yi shiru kawai, ka zo ka gaya man ni Yahaya Masussuka. Billahi ka gaya man, ba ruwanka, ni zan shiga cikin littattafansu in hukunta su.
Gaskiya ne.
Cikin littattafansu zan shiga inda suka yi wa manzon Allah ƙarya in sallame su. Mu shiga cikin Sahihul Bukhari. Sahihul Bukhari, hadisi na 987 daidai. Ya ce an Aisha ta daga Aisha, anna Ababakrin radiyallahu anhu, cewa lallai Abubakar, yadda Allah ta tabbata gare shi, da khala alaiha, ya shiga wurin Aisha matan manzon Allah kenan, a hadisi wanda aka yi wa manzon Allah ƙarya. Wa inda ha jariyatani, akwai 'yan mata biyu a ciki, fi ayyami Mina, a cikin kwanakin Mina, wato in an yi aikin hajji kenan, cikin ranakun nan. Su waɗannan 'yan mata tudaffifani wa tadribani, suna kiɗi a cikin gidan. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam mutaghashin bi sawbihi, shi kuma manzon Allah ya sa rigar shi haka ya rufe kanshi, wato ya lulluɓe. Fantaharahuma Abubakar, sai Abubakar ya daka masa tsawa ya ce, kai, ya za ku zo kuna kiɗi? Fakashafa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an wajehi, sai manzon Allah ya buɗe fuskar shi haka. Faqala, sai ya ce ma Abubakar, da'ahu ma, ƙyale su ya Abubakar, fa innaha ayyamu eid, yau ai ranar idi ce, wa tilka ayyamu yawm Mina, yau ai ranar Mina ce. Kaji wai Abubakar shi ya musu tsawa, sai manzon Allah ya ce ƙyale su. Ga ya cikin Sahihul Bukhari, ba wani wuri ba, kiɗi cikin gidan manzon Allah. Ai wancan na kawo shi da yake shi kaɗai suka ji, sun ta ƙoƙarin yadda za su musanta shi saboda ba su san akwai wasu ba. Abin da ke ƙara nuna ma ba su san abin da ke cikin littattafan ba, Allah nake gaya muku.
Gaskiya ne.
Kai ka je ma a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 952, an ce da Abubakar din ya tadda ma cewa a mazamiru shaytani fi baiti rasulillahi, yanzu garayar shaydan za ku riƙa kadawa cikin gidan manzon Allah. Wa zalika fi yawmi eid, wannan ya faru ne ranar idi. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Abubakar, sai manzon Allah ya ce Abubakar, ya ce inna li kulli qaumin idan, ai kowace jama'a suna da ranar idi, so haza iduna, wannan ai ranar idin mu ce. Kaji fa, a mazamiru shaytani fi baiti rasulillahi, wa Abubakar yake cewa yanzu garayar shaydan cikin gidan manzon Allah. Ka kenan a ruwaya ana nuna Abubakar shi ma ya san wannan abu bai dace ba, amma da ya zo hana, sai manzon Allah ya ce da'ahu ma, wai ƙyale su. Kayi gaba a cikin hadisi na 988 a Sahihul Bukhari, wa qalat Aisha, Aisha ta ce ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yasturni wa ana anzuru ila Habasha wa hum yal'abuna fil masjidi. Wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai ita Aisha ta ce mutanen Habashi sun zo suna wasa cikin masallaci. To da ita da manzon Allah suna wurin, sai manzon Allah na tare mata gaba haka, sai tana ta ƙoƙarin leƙawa, hum yal'abuna, suna wasa, fil masjid, cikin masallaci. Fazajarahum Umar, sai Umar ya daka musu tsawa ce kai. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce da'ahum, amnan, ƙyale su. Nan kuma Umar ne ya musu tsawa, sun zo suna wasa cikin masallaci, ya ce ku bari.
In saboda Allah sai ka ce ma wannan abu maganganun manzon Allah ne, kana nufin yanzu wannan abun Allah ya wahayin su kenan?
Gaskiya ne.
Tunda kun ce hadisi wahayi ne, yanzu wannan garaya shedan gashi rubuce a gashi a rubuce, kalli abun a Mazamiru Shaytani fi Bait Rasulillahi. Duk wanda ke da Bukhari da Muslim, da Allah ya ɗauko ya ɗiba, ba faɗa za ku yi ba.
Gaskiya ne.
Ba rikici bane, ba tashin hankali ba. Ina son ba abin da nake wai dan in ci ma wani mutunci. Kawai abin da nake fata wurin ku, dan Allah, daga yanzu in na faɗi hadisi, ku yi ƙoƙari ku ɗauko ku ɗiba. Tun da kake ka taɓa jin babban malami a ƙasar nan wanda ya kai malami na jawo hadisi ya hito ya ce ko ba hadisin ko kuma ban fasara daidai ba, ko ya ce ƙarya nake? Ka taɓa ji? Sai dai ya hito ya wata magana, amma babban malami ya hito ya ce wannan hadisin ba shi ko ya ce ƙarya nake, wallahi babu.
Gaskiya ne.
Sai dai haka yara shayashu 'yan midiya wanda su ba su kunya su ji kunya, su ba su san kunya ba, balle a ce ai sun kunyata. Amma duk wanda ya san kunya bai yadda ya ce wannan abun wai babu shi.
Gaskiya ne.
Ai kwanan na ga wani gigitaccen tsoho ma, an ce ko wajen Jalingon nan yake. To da can asali shi ba munafuki bane, dan duk ƙazamtar da ya gani.